Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafin da muka shiga da ku a yau. Littafin Ƙiyayyar Jini, kashi na 1, daga marubuciya Jamila Lawal Zango, wato James Gedi. Ƙauyen Damagaram, tsaye take tamkar wata soja tana kallon Ma'u mai gyaɗa cikin zallar rashin kunya da fitsara. Cikin shiga ta riga da zani da ɗan kwali duk daban, sai kuma ɗamara da ta sha da baƙin gyale. Fuskar ta ɗauke da kwalliya irin ta 'yan ƙauye, waɗanda suka amsa sunan su 'yan mata, kuma suke ganiyar tashin ƙuruciya. Wata kalar hoda ta shafa a fuskarta, don ta yi mata butsu-butsu, sai kuma girar da aka ɗauke shi tun daga kan farkon girar har zuwa kusa da idanunta. Sannan aka haɗe jagirar da kwallin da ta sanya a idanunta. Wasu irin bille guda biyu ta zane fuskarta da shi da baƙin kwalli, sannan aka ja baƙi a saman leɓen. Silifas yake a kafarta duk ya siɗe, ya yi datti, domin duk wanda ya ga silifas ɗin zai rantse ba a taɓa sanya masa ruwa an wanke ba. Ita a dole ta yi kwalliya kuma ta yi kyau, ta ƙura a daka. Amma kana ganin ta zaka tabbatar da ƙazamiya ce sosai, irin ƙazaman nan dai wanda da an gansu zaka gane su. Saboda in ta matso kusa da mutum da ƙyar zai iya shaƙar numfashi saboda ƙazantarta. San mutum ba zai iya gane fara ce ko baƙa ba, sannan kyakkyawa ce ko mummuna. Duk wanda aka sanya ya fasalta ta mummuna, bagidajiya, ƙazamiya kuma mara tarbiyya. Jimmalo jikar ta ne kenan wacce ta gagari kowa a ƙauyen Badarawa. San babu wanda yake shan ruwa a hannunta, babba ko yaro, saboda ba ta da kunya da haƙuri. Uwa uba kuma ɗaurin gindin da ta samu a gurin kakarta ta ne, wacce a halin yanzu ita ce ta zaima mata uwa da uba. Tsawon lokacin da ta ɗauka tana tsaye ba tare da ta jirga ba, jiran Ma'u mai gyaɗa take yi, wacce ta bi tare cikin gidanta ta ɗauko mata gyaɗa. Mazaura ce irin masifafin nan, domin jaraba ta yi sanya ko sati 3 ba ta yi ba mijinta ya sake ta. Tun daga wannan lokacin ta fara aure ana sakinta saboda tsananin masifarta. Ko a ƙauyen mutane suna shakkarta, sai dai ta bambanta da Jummalo, domin in har baka kula ta ba, an ba za ta shiga saboda ka ba. Amma Jummalo ita kowa ta kalas take. Tunda ta gane ana tsoron Ma'u a ƙauyen, ita kuma ta ɗauki ɗamarar faɗa da ita. Duk lokacin da jarabar ta ya tashi gidan Ma'u take wucewa, je ta ɗiban mata gyaɗa don ta takale ta. Sosai ta girme ta domin ba sa'ar ta bace. Amma saboda jarabarta da rashin kunyarta take shakarta. Jummalo san ba ta da haƙuri, ga ta da nacin tsiya a faɗa, musamman in har ita aka cuta. Ta ringa bibiyar mutum har sai ta rama wanda aka yi mata. Shekarunta duka 14, amma abubuwan da take ya girma shekarunta. Sai dai duk wannan halayen da take da shi, tana da girman kai da nuna isa da kuma gadara. Sannan ga shegen kafiya. Akwai lokacin da duk yanda mutum ya so ta kula shi ba za ta kula shi ba. Da gudu ta shallake katangar gidan Ma'u mai gyaɗa tana dariya. Ganin ta nufo ta da muciya. Ma'u mai gyaɗa cikin tsananin ɓacin rai take kallon ta. Wallahi Jummalo, yau ni da ke ne a ƙauyen nan, domin babu wanda ya isa ya ci mini bashin gyaɗa ta ya zauna lafiya. Lantana ki shigo har cikin gidana? Ina gani ki ɗiba ki gudu. Jummalo da ke kallon ta tana dariya ke ta ce, kin san cewar in har kika nace sai kin karɓi kuɗin nan, za ki jawo kanki tashin hankali. Don na rantse yau ko babanki Tanimu zai taso daga kabari yi mini fatalwa, ba zan bayar da kuɗin nan ba. Ni kuma wallahi sikin bani, kuma daga yau sai na kawo ƙarshen shigo mini gida da kike yi ba tare da izini ba. Ta ce tana gyara ɗamarar da ta yi tamkar wacce za ta yi dambe. Gidan naki ai ba aljanna ba ce, da sai mutum ya yi lada za a bar shi ya shiga. Gidan da yake wari, shadda ta cika kin ki kwashewa. Na ci, kuma na ci na ƙarfi ne, na ci na tsiya da dambe. In kina da ƙarfi ki zo ki kwata. Kin san dai, ni ba irin dolayen mazan da kike aure ba ne kina musu duka, domin wallahi ɗaukar ki zan yi na tila da ƙasa. Ta ce tana murguda mata baki tare da hararta. Kallon kanta tai, jan abin ta ce saboda Ma'u irin matan nan ne masu jiki, yayin da Jummalo take siririya sai tsawo kamar rama. Ni za ki nuna wa Allah ki kwala da ƙasa? Ta yi mata tambayar cikin takaici. Eh mana, saboda ba irin mazan da kika yi aure ba ne. Dobe ta ƙatuwa amma ta kasa zama aure. Don ubanki na fiki saboda ni ina auruwa, ke kuwa fa, tun da kika zama 'yan mata babu karen da ya zo gurinki, ƙazama mai warin balaga. Jin abin da ta ce kuma ta yanke ta da yawa, sai kawai ta ɗauki dutse ta gwala mata, ta ci sa'a ko ta same ta a ƙafa. Kan uba, wallahi yau sai na bi ki ko cikin mamanki zaki koma, daga uban da ya tsaya miki.
Ta ƙarashe maganar kamar za ta kuka tare da kwasa da gudu. Nan hakan ita ma ta ɗaga bujenta ta kwasa a guje. Gudu take sosai kamar wata 'yar tsuntsuwa. Don wani tsalle take bugawa sai da ta ga ta shalle guri mai nisa. Bata tsaya ko ina ba sai da ta ga ta kai ƙofar gida. Sannan ta tsaya tare da yi mata gwalo da kuwa ta shige cikin gidan. Wallahi ko bayan Atine zaki shiga sai na biki, tunda baki da kunya. Gaba ɗaya kin addabi mutanen ƙauyen nan? Ta ce cikin fushi tare da shiga cikin gidan. Da gudu ta tsallake babu Atine da take tsaye a bakin ƙofa tana ƙoƙarin ɗora busasshen tuwon da za ta shanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ubanki yau wani mara haƙurin kika taɓo kuma har ya ja aka yi mana asarar busasshen tuwo na. Ta ƙarashe magana cikin ɗaga murya. Tura baki tai tana hararta da kuma ta kalli Ma'u mai gyaɗa da ta shigo ciki. Dama na san sai ke jarababbiya mara haƙuri. Ta ce tana watsa mata mugun kallo. Wacce take tsaye tana nishi kamar ta haɗiyi kwaɗo. Wannan mara haƙurin ce daga na ci bashin gyaɗarta. Na ce mata ranar da jakin baba ya ƙaho zan biya ta. Shi ne ta yi min duka kuma ta biyo ni. Ta ƙarashe magana tana ƙaƙaro hawayen ƙarya. Dama na san sai ita yi. Dan ba ta da haƙuri sam. Duk ƙauyen nan ita ce kawai za ta biyo ki har cikin gida. Tunda ba ta da ita ido. Ai ko mutuwa na kunyar idon mahaifi. Haka kawai kin kashe aurenki kin addabi jikan leta? Kin san abin da ta yi mini ne? Don ta gaya miki ƙarya sai ki kama? Ina cikin ɗaurin gyaɗa ta yarinyar nan ta shiga har ɗaki na ta ɗebi gyaɗar. Ina jiran ta huce da ƙulla. Au, ashe ma ba bashi ta ci ba. Allah ya ba da kasuwa ta yi miki ko? Kakata ne ta furta cikin zallar mamaki tana kallon ta. Kuma baki ga gyaɗar ba fa, kaɗan na ɗiba. Domin da na san ba za ta haƙura ba, sai na ɗebo ma da yawa. Mu sha koko da safe da ita. Amma bata ma fa iya soya da gyaɗar ba. Duk ta ƙone ta yi baƙi. Ta ƙarashe maganar tare da sakar makanta rankwashi. Ai da kin sani da kin ɗebo da yawa, tunda hakan bai hana ta biyo kin ba. Ta ce tana kallon ta. Yanzu abin da kike a ƙauyen nan kuna kyauta kuwa? Jikar ki ta hana kowa sakat, kuma ba za ki iya tsawartar mata ba? A yadda kike ba ta tarbiyya, sai dai ta mutu a ƙauyen nan babu aure, don babu wanda zai iya kwasarwa kansa bala'in nan. Auke ma rashin tarbiyyar ya sanya kike gagar zama? Alhamdulillah tunda ba ita ta share fagen ba. Kakata ne ta furta mata cikin gatsale. Sai aka ce miki zan yi aure? Ai ni da aure sai dai in ana yi a kiyama, saboda ba zan ɗauki wulaƙanci ba. Ke kanki kin san ɓalla mutum zan yi in har ya kawo min raini. A'a Jammalo, ji kalle ta, za ta yi aure kafin na mutu sai kin haifa min yara na gani ko? Allah Ubangiji ya kyauta. Ke ma kin san ba zan iya ɗaukar reni ba. Kina ganin Hamashiya da ta yi aure, mijinta ya zane ta? Na rantse da a ce ni ce sai na fitar masa da haƙori. Kun ga, ni fa ba wannan magana na zo ji ba. A biya ni kuɗin gyaɗata ko jiki ya tsami. Mahu ta ƙarashe magana tana jijjiga ƙugu. Na gaya miki ƙarfi ya ci, daro ya hana. Ta ce cikin gatsale. Kina ganin rashin kunyar da jikarki take mini ko? To so kike na daki marainiyar Allah? Yarinyar da aka mutu aka bar mini ita tana tsimma? Wallahi sai kin biya ni kuɗin gyaɗata. Ta ce tare da shakumarta. Ba tare da tunanin Ma'u mai gyaɗa ta girme ta ba, kawai ta daga tsalle ta wanka mata mari. Ƙara ta sake cikin gigita ta fara dukanta. Taron dangi suka mata, suka ringa dukanta tana ihu. Jin ihunta ya sanya makwabta suka rugo da gudu suka shigo. A lokacin sun yi mata leƙis sai wuce suke sun haɗa zufa. Nan gaba karya miki ƙafafuwa zan yi. Kika ƙara gigin shigo mana gida. Kowa ya kasa cewa komai sai kallon Mahu suke cikin tausayawa, tare da ganin wautarta da ta shigo musu har gida. Domin ta san cewa kowa waje suke yi ba ƙyale ta za su yi ba. Duk garin waye ba su takurawa ba. Wallahi sai na kai ƙarar ku gurin mai unguwa ɗin, ba zan haƙura ba. Ki kai ƙarar gaba da nan ma. Birni za ki je ki kai mu ƙara gun 'yan sanda. In kika tsaya a nan baki cika ba ai. Kakata ne ta ce tana hararta. Ni takaici ya hana ni cewa komai. So ne na karya mata wuya tunda har cikin gidan mu ta shigo. Jamala ta furta tana zara ido. To ku wuce mana, kun zuba mana idanu munafukai kawai. Kakata ne ta daka mutanen da ke tsaye wanda suke a tsakar gida suna kallon su. Da sauri ko suka fara fita sumsum ba tare da sun furta komai ba. Munafukai kawai. Wallahi daidai nake da kowa a garin nan. Dan da kuka nuna ba kwa sona da jikata. Cewar kakata ne tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Ki sha kurmin ki, ki bar ni da su. Ni kawai na ishe su kakata, ba sai kin wahalar da kanki ba. Haka ne ji kalle ta, amma ki kula kar wani ya illata mini ke. Ni har a garin nan akwai wanda zai iya duka na? Ta yi mata tambayar tare da tsara ido cikin mamaki ta dafa ƙirjinta. Na san babu wanda zai iya dukan ki, amma ba na son a samu akasi. Kin san ke kaɗai nake gani nake jin daɗi. Ki sha kurmin ki kakata. Dan ni Jummalo na zama gagara badau. Kuma na gagar kowa a ƙauyen nan har mai gari. Ta yi kanta kirari da hakan tana rankwashin kanta.
Kin ga Jummalo, na gaya miki. Ya kamata fa ki kwance kanki na siyo miki fiya-fiya ki sanya ma kwarkwata kanki. Dariya ta tana ƙara rankwashin kanta da ƙarfi saboda zafi har sai da ta ci wash tare da cije leɓe. A rada babu wata fiya-fiya da zan sanya saboda ina jin daɗin kashe ta tana cewa ƙasƙas. Sai ta ƙara kwashiya da dariya tana dukan kanta. Ya dai kamata ki gyara kanki. Jin abin da ta ce ya sanya ta shige cikin ɗakin ba tare ta ce mata komai ba. Me idan akwai abin da ta tsana ce mata ta gyara kanta. Tana da zafin kai kuma ya haɗu da ƙazanta. Ma'u cikin kuka ta ƙarasa gurin gidan mai gari. Kuka ta ƙara saki sannan ta kwashe komai ta faɗa masa. Sannan ta ƙara shi magana tana faɗin, mai gari, kai mini tsakani da ita, wallahi na gaji da rashin mutuncin da take mini, har gida take bi na tana ce mini kayan sana'ata, kuma ba ni da ikon ne magana su haɗu su yi mini duka. Kai wallahi na gaji da ƙarar da ake kawo mini na mutanen nan. A ce mutane biyu sun gagari ƙauyen nan? Ko jiya sai da aka kawo mini ƙarar yarinyar nan. Wai ta ce ta zagi wani tsoho. Jummalo ba ta da tarbiyya, kwata-kwata kakarta ba ta yi mata tarbiyya mai kyau ba. Allah ko ni yarinyar nan ina maƙonta ne, dan dukan da ta yi wa ɗana Usman. Je kai mana kiransu, ya faɗa cikin takaici jin abin da ya ce. Miƙewa ya jikinsa na zikiri ya fice da sauri, yana tafe yana addu'ar Allah ya sanya a yi mata dukan tsiya. Assalamu alaikum, ya kwaɗa sallama tare da jingina da garu. Wa yake damun mu da sallama kamar mun ci masa bashi ne? Ta fito tana tafiya cikin gadara. A rana ya zabga mata yana yasa na fuska. A sai ki fito ki gani fitsararriya mara kunya. Kaka malam ka daina kirana da fitsararriya, dan ba haka uwata da ubana suka sanya min ba. Ta ce mishi cikin tsiwa. Oh, zaki na zaki? Ya mata tambayar cikin zallar mamaki. In ta kama mai zai hana, don wallahi bana tsoron uban kowa. Amma dama duk babban da bai ja girmansa ba, ai sai yaro ya wasa da girman a ƙasa. Mamaki ya cika shi ganin yadda take zara idanu kamar tana magana da sa'anta. Ke kan Jummalo albasa ba ta halin ruwa ba, saboda kowa ya san iyayenki suna da mutunci. Allah ya ɗebe miki albarka. Kamata tsoho da ne, fuska duk yammu kike zagi na. Kaga malam ni fa ka kama girman ka. Ta farta tare da ɗaga masa hannu. Ba komai, za ki haɗu da gamanki ne. Sai ki je in kin ga dama, mai gari yana neman ki da kakarki. Jin abin da ya ce, ba tare ta tsorata ba ta kama gunguni. Zaginsa zaki kenan? In ji makura sai na gaya maka. Ta faɗi da ƙarfi tana zabga masa harara. Allah ya kawo mana guguwar da za ta kwashe ki ki bar garin nan, domin a ranar sai mun zuba ruwa a ƙasa mun sha. Tun daga annoba ta tafi ba, to ina nan zama daram a cikin ƙauyen nan. Ta ce tare da jan tsaki ta shige ciki. Da ikon Allah sai kin bar ƙauyen nan. Muna nan muna jin miki yasan da tabaraka. Yarinya sai ka ce duje, duk ta bi ta addabi mutane. Ya ce yana tafiya. Kakata ne, kin ji wai mai gari yana kiran mu. Ta yi magana cikin shagwaba. To sai me? Kiran mai gari kiran Allah ne? Maza ɗauki mini mayafin ki muje. In ta kama aiko a gabansa zan yi faɗa da kowa a kanki. Mashi ta yi jin abin da ta ce tana kallon ta. Yasa nake son ki kakata. Ni ma ina son ki Jummalo ta kwarata. A hanya suna tafe suna hira tamkar ba laifi suka aikata ba har suka isa. Cikin gadara ta tsaya bakin ƙofa tana aika wa mama mai gyaɗa harara. Za ki shigo ki zauna ko kuwa mara kunya? Cewar wani a cikin zauren. A aka yi mata a hankali, kar ka tsorata mini jika. Katani ta faɗa tana kallon sa. Na gaji da ƙararku da ake kawo mana kullum. Jikarki tana aikata ba daidai ba, amma soyayyar da kike mata ya rufe miki idanu. Ka san ita mai ta aikata mai gari? Matar nan fa har gida ta biyo jikata za ta buga. Ni kuma da yake bani da hankali sai na tsaya ina kallon ta. Wannan dalilin ya sanya na ɗauki matakin da kowace uwa za ta ɗauka, saboda ba zan iya gani ba da dokan mana jika. Wallahi mai gari, yarinyar na har gida ta shiga ta ɗibar mini gyaɗa ina kulle abata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji mu da rashin mutunci, ƙarya zaki man kenan. Bashi na siya kuma na ce zan biya ai. Ke? Ya taka mata tsawa jin abin da ta ce. San ba kya girmama manya ko? Tura baki ta tare da kallon gefe bata ce komai ba dai. Tunda bashi kika siya, ki biya ta kuɗin ta to. Zan biya in na samu ai. Dama ban riƙe mata ba ai kamar nuna uwata. Da yi maganar hankali tana tura ɗan kwali gaba tare da sakin makanta rangwash. To ki bata kuɗinta. Za ta biya ai in ta samu saboda ba mu da shi. Kuma yanzu ko gwamnati ai ana bin ta bashi. Kin ga ta ne? Wallahi in har baki ringa wa jikar ki faɗa ba, zan saɓa muku a garin nan. In har kuka ƙara shiga sabgar wani sai na sanya an ko. Maganar ta katse sakamakon kukan da ya ji ta saka. Saboda zalunci sai kai mana barazana da barin ƙauye wanda aka haifi iyayena da kakannina.
Shikenan ina gani a roki jikata kuma a hana ni ne magana? Wa take da shi a duniyar nan da ya wuce ni? Kuka take sosai tana share majina. Ganin haka ya saka ta kukan ita ma. Ki shiru ki daina kuka kakata. Kin san hawayenki kawai yake sanya jikin na yayi sanyi. Ki yi haƙuri tun kafin hawayenki ya tunzura ni na cinna ma gidan nan wuta. Zara idanu suka yi cikin mamaki jin abin da ta ce, wanda sun san tsab za ta iya aikatawa. Dole ne kuka Jummalo, kina gani ni da ƙauyenmu ana mini barazana? To wallahi ƙauyen nan sai dai in mutuwa ne. A kai kushewa ta bayan gari, don ko na mutu ban aminta a kai gawa ta wani guri ba. Ki share hawayenki, ko an kai ki sai na je kabarin na ƙwaƙulo ki, na cika miki wasiyarki, barantana ba za ki mutu ba kakata. Kuka suke sosai kamar su aka cuta. Mutanen cikin zauren sun kasa cewa komai sai kallon su suke yi, saboda takaici sun kasa magana. Ganin sun yi shiru kamar yadda suka saba, sai suka miƙe suka fice daga zauren. Bayan fitar su, Malam Sule ya kalli mai gari da ya kasa cewa komai. Yanzu haka za mu bar su suna taka kowa yadda suke so, kuma babu wanda ya isa ya tsawatar musu? Sai su ringa kukan munafurci kamar su aka cuta? To ya zan yi? Kawai na ba da umarnin duk wanda suka cuta in zai iya rama, in kuma ba zai ba, sai su bar su da Allah. Zaria birnin Shehu garin ilimi, babban gida ne a cikin unguwar Juma, wanda daga gani kaga gidan da, domin irin ginin nan ne mai ɗauke da ɗakuna sosai har da gidan sama. Saboda wadata da wasu daga cikin waɗanda suka taso a cikin gidan, sai aka gyare-gyare aka ɗan sauya gidan har da tiles da kuma filasta aka mishi. Sannan kowa ya killace sashinsa ya kewaye da kwano. Tsakar gidan ya sha siminti mai kyau sosai, kasancewar gidan ɗauke yake da matan yayi da kuma ƙanne har ma da kawunnai, da aka sami yawaitar 'ya'ya a cikinsu, domin akwai 'yan mata kyawawa da kuma samarin maza. Hanifa ce take sashin Anti Murja, amaryar babansu, tana kwalliya bayan ta fito daga wanka. Inda ta ce ta sallama ta shigo da anko da ta karɓo daga gurin ɗinki. Da sallama ta shigo cikin ɗakin bayan ta gaishe da Anti Mariya ta wuce ƙuryar ɗakinta. Turus ta yi ganin Hanifa sai a lokacin take shafa hoda. Wai ni saboda Allah wani irin kwalliya kike haka? Tare muka fito wanka fa, har ni kwalliya na tafi gidan Aisha tela na karɓo kaya, amma har yanzu kina nan kina shafa hoda. Hanifa, ko fuskar kike son canzawa sai haka? Murmushi ta tare da ɗaukar kwalli bayan ta ajiye soson hoda. Wai baki da labarin ya kaftin zai zo ɗaurin auren nan? Domin har sun kamo hanya? Na ji Baba Ɗanlami suna waya da daɗin Kedi. Ya ce masa suna hanya, don haka yanzu na san sun kusa. Eh, zai zo ɗaurin auren, sai kuma aka yi me? Murmushi ta tare da kashe mata ido ta ci gaba da gyara ƙwallon da ta saka ta ce, shi kike wannan kwalliyar kenan. Wani uwar tsaki ta sake ta ce, amma iska na wahalar da mai kayan kara. Ke har yanzu Hanifa ba za ki cire ya kaftin a ranki ba? Wallahi tun ranar da ya wanka mini mari ne zuciya na ce ko shi ne autan maza na haƙura da shi. Mutum sai wulaƙanci da girman kai, sai ka ce shi kaɗai ne soja kyakkyawa mai kuɗi. Ni fa na haƙura da shi, domin na san ko mutuwa zan yi ba zai aure ni ba. Saboda wulaƙancin da ya miki sai ki haƙura? Wallahi ina nan kan bakana, sai abin da ya ture buzu naɗe. Idan yana taƙama da kyau, ani ma ina da shi. Sannan ilimi shekarar ƙarshe nake a digiri. Ki daina wahalar da kanki, kawai ki haƙura da shi. Saboda ya kaftin ƙila Balarabe ya sai aura, yadda yake ji da kansa nan, bana tunanin zai yi auren baƙar fata. Wannan faɗar ki ce, amma ni ina jin zai aure ni. Wata yar iskan dariya ta sake mai haɗe da shewa. Ashe ko za ki mutu baki aure ba. Kafin ta amsa, kyawawan 'yan mata su huɗu wanda kusan kansu ɗaya suka sallama suka shigo. Kallon sa ta ce, ko ma duk kwalliyar kuka yi wa ya kaftin? Ke dai bakin sare da wuri ba, amma mu kan muna nan kan bakanmu. Insha Allahu sai ya auro ta a cikin mu. Ina fatan ni ce. Ku zauna kuna yaudarar kanku, za ku mutu ba ku yi aure ba. Anti Mariya ce ta shigo ciki tana jin hirar da suke. Murmushi ta saboda ta san duk a cikinsu babu wacce zai so. Ta san kalar macen da yake so, duk da cewar shi ba haka yake ba. Ta san zaɓinsa da rayuwar da yake so. Za ta iya cewa yana gaya mata sirrinsa wanda iyayensa ba su sani ba, domin ta san Aliyu da sirrin da yake ɓoyewa a rayuwarsa wanda ba ta fatan su sani, domin sanin zai iya kawo wargajewar farin cikin rayuwarsu da kuma yardar da suka yi masa. Aliyu fuska biyu ne, yana da wani hali wanda take tunanin daga ita sai shi suka sani. Har yau tana fatan Ubangiji ya ci gaba da bashi ikon ɓoye sirrinsa har ranar da zai daina. Ihu suke bayan hari don ta san duk cikinsu babu wacce take da criteria da yake son wacce zai aura take da shi. Yana da wani zaɓi da buri ga matarsa, duk da cewar shi ba haka yake ba.
Zama tai tana kallon su da suke ta hayaniya suna zuzuta kyawunsa, kowace tana fatan a ce ita zai so. Ni wallahi na ƙosa su zo na gashi, saboda ya daɗe bai zo family ba. Ko rasuwar da aka yi na kaka Naninna, daga Hajiya sai Momi da Dadi suka zo. Ai lokacin baya ƙasar fa, cewar Hanifa da ta gama kwalliya tana ɗaura ɗan kwali. Yanzu ma baya ƙasar, yana Ukraine, har da shi aka zaɓa a cikin waɗanda za su kai wa ƙasar Ukraine taimako. Jikinsu ne ya sanyi kamar za su yi kukan jin abin da ta ce. Kai, inna lillahi, wallahi har da bashi na ci na sai kaya don kawai na burge shi. Umida ta ce tana kwance ɗaurin ɗan kwalinta, wanda bata san lokacin da ta ɓata tana ɗaurawa ba. Ai ko dai kwa yi haƙuri domin zai yi wata 2 ko fiye da haka. Kamar za su yi kuka, haka suke kallon ta jin abin da ta ce. Murmushi ta yi musu ta miƙe ta fita ganin ya kira ta a waya. Tamkar ƙawarsa ya ɗauke ta, saboda sai ya gaya mata abu ba tare da ya sanarwa abokinsa ba. To fa wannan 'yan mata jin Kaftin Aliyu ba zai zo bikin ba, gaba ɗaya jikinsu ya sanyi, domin kowacensu ta ci burin ya zo ya ga kwalliyarta. To masu sauraro, bara mu tsaya nan kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin nan cikin wannan littafi na ƙiyayyar jini. Muke fatan zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, kai har ma da wa'azantar da ku. To dai ga 'yan mata suna son mutum ɗaya, in wace ce zai zaɓa, wace kuma za ta dace? Duk da dai ga 'yar uwarsa tana ganin babu wacce zai zaɓa saboda ta san ra'ayin Kaftin Aliyu. Mu je zuwa, ga kuma Jummalo can a ƙauye, za mu so mu ji wace waina kuma take toyawa. Bisalam, mun gode.